Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri mai farin jini, wato shirin Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci. Muna fata ana nan lafiya kuma ana ci gaba da gudanar da harkokin rayuwa kamar yadda aka saba. Allah shi mana jagora a dukkanin abubuwan da muka sa a gaba, amin. Sunana Abubakar Umar, ni ne jagoran wannan shiri a halin yanzu. A yau za mu sake duba wani babban abu na tarihi wanda yake mun sha faɗa kuma mukan sake nanatawa a koda yaushe cewa arewacin Najeriya wuri ne da Allah ya albarkace mu da kayayyaki irin na al'adun gargajiya. Wasu muna amfani da su har yanzu, wasu kuma ba mu amfani da su, wasu kuma sai dai mu gani mu nuna ma, a nuna mana, a nuna ma 'ya'yanmu da kuma jikokinmu baki ɗaya domin su ƙaru su gane ga irin yadda al'adunsu yake. A yau za mu je jihar Sokoto, inda za ku ji kuma ku gani musamman akan wani gida da ake kira da Gidan Kanta. Wato wannan gida na Kanta gida ne na wani tsohon wato jarumi, za mu iya cewa wato mayaƙi wanda ya shahara a ƙasar Hausa. Kuma za mu bi wakilinmu ne, wato Maitala AM Loko, mu je mu ga shin menene ya samo mana a wannan gida, wato gidan da ya zama cewa kamar kufayi ne na shi Kanta. Yaya suka yi gudanar da gininsu a lokacin? Yaya tsarin gidan yake? A biyo ni mu je mu ga irin yadda al'amarin yake.
Masu kallo da sauraro, har yanzu dai muna nan cikin wannan daji kuma gurin tarihin wannan babban jarumi, wato Kanta. A yanzu nan muna cikin zauren shi, inda yake fitowa daga cikin gida ya zo ya huta, ko kuma wani za su zo su gan shi ko wani abu. Amma baran cika ku da surutu ba, bari mu bi masana su su gaya mana shin menene nan. Baba, ko za ka gaya mana ina ne muke zaune?
To, wannan wuri da muke zaune zaure ne na shi gwarzon mayaƙin nan Kanta, inda yake fitowa ya zauna ya huta yana ganawa da mutanen shi. Kana iya ganin ga duwatsun zauren nan, ga su nan kana gani. Har yanzu ga su nan kana gani. Bayan ka kuma kana ganin ga sauran ginin shi can ya zagaya, ya zagaya gaba ɗaya. Nan muna bakin ƙofar gidan shi kenan, wurin zaure ne kenan, wanga zaure muke ciki.
Wanda yake zama,
wanda yake zama, yanda yake ganawa da mutane.
Wato saboda daɗewan gurin sama da shekara ɗarurruka kusan shida zuwa bakwai, takwas, shine sa zauren ya rushe.
Ya zama kaman, shi yasa kaga kaman ba a taɓa yi ba, amma kuma ga duwatsun ginin shi kana gani.
Alamu.
Ga su nan.
To baba, shin ku kun samu zamanin Kanta ne ko kuma an ba ku tarihin shi ne shi, yaya abin?
To wannan mun samu tarihin wannan daga iyayenmu. Su kuma iyayenmu suna da tarihin wannan wurin domin suna ɗaya daga cikin ainihin zaruman mayaƙan Kanta a can asali.
A lokacin.
A wannan lokacin. Su ma can suke, wancan garin da ka ji na gaya maka, Gungu ɗin nan. To daga can duk garuruwan nan, wannan garuruwan na wannan tsofaffin namu ne, kakanninmu daga can su suke zaune can, su ne can kuma su ne nan.
Suka zo suka zauna.
Suka zauna nan.
Suka gina wannan, ita wannan gari.
Ba shakka.
To shin yaya yake yin ginin nan, da kanshi yake ko kuma yakan sa ma'aikata ne su mishi?
Ginin nan akwai wani abin da ba duk wani zarumi mayaƙi ko kuma wani mutum wanda ya zauna ba, mu taɓa jin tarihin wani wanda ya yi gina kamar wanda ya yi gina wanga wurin ba. Domin akwai wani gari nan Gande, nan yamma bakin ruwa. Daga can aka ɗauko ruwan da aka gina waɗannan wuraren. Bayi ne da mutanen da aka kamo a wurin yaƙi, Kamar yadda ka san sahun sallah haka ake jerawa har zuwa bakin wannan wurin. Yanzu zai kai kusan kilomita 12 zuwa can. Fiye ma da har kilomita 12. Mutane za su jera kamar sahu. In aka ciko abin ruwa, wanga ya ba wanga, wanga ya ba wanga, har a kawo nan a zube wannan abin, kuma wani yana can tahe. Kuma wasu za su juya su kuma su amshi wanda anka zube, su kuma su ba wani. Ba mai ɗagawa da wurin shi, kowa karɓowa naka ya ba wani. Har a kawo ruwan nan a jiƙa laka a yi wannan ginin da ka ga ya zagaye wannan gidan.
Wato wannan abun mamaki kenan, wato ya jera mutane, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Kaga wani hikima irin na mutanen da. Wato da maimakon ku ɗauki kwano kafin ku je ku dawo lokaci ya menene, gwamma wannan su ɗiba, wannan su miƙa ma wannan, wannan su miƙa ma wannan.
Ƙwarai. Sannan akwai wani shi birni da nan bayan wurin. Shi ba da ruwa aka yi shi ba. Shi kuma mutanen Bidda ne, Nufawa mutanen Bidda da Gwari waɗanda ya kamo wurin yaƙi ne. Sai ya tilasta musu su je can su yo man kaɗe. Da shi aka kwaɓa ƙasa a zo a yi wannan ginin don ɗaya tsananin mulki.
Man kaɗe.
Man ƙwarai. Da shi aka yi wannan birnin, man kaɗe. Sai a kwaɓa man kaɗe da a kwaɓa ƙasa da man kaɗe tamkar ruwa. A yi wannan ginin, yana nan, birnin yana nan.
Amma ita bata rushe ba?
A, bata rushe ba. Kamar yau aka yi ta.
To, za mu iya zuwa gurin mu gansu?
Eh, in ba gajiya za mu iya ku ga wurin.
To masu kallo da sauraro, kun ji, idan Allah ya taimake mu kuma ya ba mu iko, za mu iya zuwa mu zo mu ɗauko muku shi wannan birni da aka gina shi da man kaɗe ku yi kallo. To bari mu bar nan mu ƙara gaba mu ga kuma ina ne za mu shiga mu samu, kuma bari mu ɗauko muku shot ɗin ita wannan babban fili na gidan wannan shi babban jarumi wato Kanta. To baba, shi wannan kuma tsakuwa ko kuma alamun kamar foundation da nake gani kuma yaya abun yake?
Wanga shine gina kewayen gidan Kanta.
Da yake nan.
Katangar gidan shi kenan.
Shine daga nan haka yana zuwa nan haka yana faɗi?
Shine Shine gaba ɗayan shi nan. Amma ya zo ya ɗau wannan.
To masu kallo da sauraro, kuna ganin wani hikima irin na mutanen, kaman ana ɗaukan dutse ne ana tsofawa a cikin dutse. Ai lallai abun mai ƙarfi ne. Saboda na yi na in tuje ɗaya ma na ga na gagara. Lallai. Kamar ana ɗaukan dutse ne ana turawa a cikin dutse. Wato baba, duk wannan gine-ginen da suka yi da suka dinga ɗebo ruwa da wasu abubuwa, nan ne suka dinga.
Wannan Duk nan ne suka rinƙa yi.
To amma wannan kaman dutsuna ne ba bulo ba ko?
A, dutsuna ne.
Faffaso shi suke ko kuma yaya?
Ana gino shi ta
Ana haƙo shi a
Eh, za ku ga inda anka gino shi ɗin.
To ba ƙaramin fili ya ɗiba ba kenan.
Nan.
Duk zagayen shi ne wannan.
Gidan shi ne nan, gidan shi kenan nan.
Baba, na ga nan kaman an shata alamu ne kaman wai na ɗaki ko yaya ne nan yake?
To ka dai ga duwatsu kewaye ko?
Eh.
Wannan ɗakuna ne daga cikin gida, cikin gidan Kanta. Ɗakin shi kenan, ɗaki, wannan ɗakin kenan.
Inda yake zama da iyalansa.
Eh, shi a ɗaki wannan na zagayen nan da kake gani.
So lokacin su suna ɗakin su ya Eh.
Suna ɗaki zagaye, eh. Saboda ana rufin ciyawa.
To masu kallo da sauraro, kun ga yanayin ɗaki, yanayin da suka yi ɗaki, kowa ya ga nan dai ya san nan foundation ne da ake wato ake gini. Wato inda suka zauna shi ma yayi nashi gurin kuma yayi zamanin shi shi ma. Yanzu nan sama da shekara ɗaruruka dole ne a samu gurin sun zube. Amma ba nan muka tsaya ba, in kuka biyo mu za ku ga ababe daban-daban akan shi wannan jarumi Kanta, insha Allah. Masu kallo da sauraro, har yanzu nan muna cikin wannan daji na mene?
Eh.
Wato inda a cikin garin ko kuma gidan Kanta. Yanzu nan za mu je inda ya gina babban birni ne, inda ya sa mutane suka dinga kwaɓa man kaɗe, man kaɗe da wanda yanzu nan shine wani abu babba aka dinga kwaɓawa, a kwaɓa ƙasa a yi gini da shi. To.
To har yanzu nan duk faɗin dajin nan a ce wai mutum irin wannan yake da shi, yake da mallakan shi a fili. Ai yanzu nan inda yanzu nan ne na san zai yi wuya. Amma ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo mu mu je mu ga shi wannan birni da wannan mutumin ya yi. To yanzu nan mun kai kusan minti 30 zuwa kusan awa 1 ko kuma sama da haka muna cikin wannan daji saboda ku duk mu kawo muku ku gani. Na san waɗansu ba su taɓa ganin ko kuma ba su taɓa jin labarin wannan bawan Allah ko kuma tarihin shi wannan Kanta ba. Amma yau wani ko kuma ya ji sunan ko kuma ya ji menene, yau gashi kuna kallon live a cikin TV. Kuma duk wannan ƙoƙarin Bakan Gizo ne don ta kawo muku kuma a ce kun ji kun gani. Ni abun mamaki ma da ya ban mamaki shine ni ma na hau kuka wanda matan Kanta ta haɗa kanta don ta ba ya zama tarihi a gare ta, ni ma na zama tarihi a cikin masu tarihi. To ku biyo mu. Inda na gaya muku za mu zo shi wannan birni, wato inda aka yi katanga, wato ganuwa na kare mayaƙa ko kuma inda duk mayaƙi ya zo ba zai mai nan ba. To nan ne baba yake gaya mana aka gina shi da man kaɗe, ko baba?
Wannan shine ganuwar da aka gina da man kaɗe, wanda ainihin mutanen Bidda ne aka waɗanda ya kamo wurin yaƙi suna yaka zuwa yana tilasta su kuma su koma can su sake tatso man kaɗe su zo nan a kwaɓa ƙasa a yi wannan ginin. Aka yi wannan zagayen da shi da man kaɗe aka yi shi, ba da ruwa aka yi wannan ba. Waɗanda aka yi da ruwa suna can wancan gefe, amma shi dai wannan da man kaɗe aka yi shi.
To baba, idan ya ce musu su je su yi man kaɗe nan, kana ganin ba daman su?
Kuma dole su tafi su yo, kuma su ɗauko su kawo, kuma a yi, kuma in ya ƙare a koma yo wani a kawo har da aka gama wannan ginin.
Shi wannan ganuwa?
Shi wannan ganuwar da muke bisa.
To baba, ni abin da ban mamaki inda suke shirya bulo ɗaya bayan ɗaya ko kuma duwatsu shine abin da ke ban mamaki.
Ka dai gan shi nan kamar kila bai wuce shekara 3 da yi ba gashi, amma kuma yau shekara 500 bayan wucewa wanda ya gina shi. Ga shi dai ka gani, ga shi kana gani ko ina gashi.
To masu Kallo da sauraro, wannan abun ban mamaki ne wanda ginin da aka yi sama da shekara 500 da gina shi, kuma har yanzu yana nan bai gama rushewa ga baki ɗaya ba. To kun san an yi gini mai inganci kenan, amma in yanzu nan ne, wato lokacin masu ba su san siminti ba kenan.
A magana siminti bata taso ba, ba ma yumɓun laka aka sawa ba. Ƙasan da aka tonowa ta baya ita aka kwaɓawa, sai a kuma ɗaure duwatsun, sai a yi ciko.
A ciko da ita.
Eh, a yi ciko da ita. Haka.
Saboda ƙarfin mulki. kawai ka sa Mutane su ɗibo man kaɗe.
Saboda ƙarfin mulki. Shi a kariya ga mayaƙa waɗanda za su shigowa ciki, babu wurin shigowa, wanda ya zo ga rami ba wurin shiga, dole ya koma. Kuma gaba ɗaya a garin ko gidan ko kuma garin yana zagaye da ginin, kuma yana da ƙohohin da aka rufewa Waɗanda ba a shigowa.
ake rufewa.
Yanzu nan ma za mu tafi wurin da wannan ƙofofin suke. Wannan ƙofa ɗaya muka shigo muka zo nan, ƙofar da ita a babbar ƙofa, wadda a babbar ƙofa ita ta za mu je yanzu wajen da kotun shi take.
Ok, to shikenan.
Insha Allah.
To masu kallo da sauraro, baba ya ɗau alƙawari zai kai mu inda babban ƙofa take kuma da inda kotu take. So ku biyo mu mu je mu ga inda babban ƙofar nan take na shiga wannan gari na wannan Kanta da kuma inda take. Duk kuma wannan hikima ne irin na mutanen da da kar a ci su da yaƙi. To Allah ya raba mu da fitina kuma Allah ya raba mu da yaƙi.
Amin ya rasulu. Bismillah.